Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Al'infaqu fi sabilillahi, ciyarwa saboda Allah, wanda yake zuwa muku a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan daga wannan tasha ta Afirka, Qanati Ifriqiya. Yan uwa masu sauraron mu, idan ba a manta ba, muna bayani akan zakka a matsayinta na ɗaya daga cikin hanyoyi da ake bi wajen magance talauci, kuma wacce da yawa daga cikin mutane suna barinta sai lokacin Ramadan. A bayaninmu na jiya mun kawo irin narko da Allah ya tanadar wa waɗanda suka ƙi fitar da zakka. Yau kuma za mu ji raguwar hukunce-hukuncen zakka a gurguje. Da farko, me hukuncin wanda ya hana zakka? A hukuncin wanda ya hana zakka, na ɗaya dai ana kasa mutane biyu. Kaso na farko, akwai wanda yake cewa ba za a yi zakka ba. Shi yana ganin cewa ba zakka, zalunci ne ma karɓar zakka, kuma sannan bai Allah ma bai wajabta ba. To wannan kafiri ne zai faɗa haka, domin ya yi inkarin abin da yake ma'alumin min addini bid darura. Kwatankwacin sa kamar kwatankwacin wanda ya ce ai ba wata sallah addini, kawai in ka ce kai musulmi ne, kai musulmi ne, ba ruwanka. In ka yi sallah ma, in ma baka yi sallah ba, duk ɗaya ne. Haka zalika wanda ya ce ma in ka yi zakka, in baka yi ba ma, duk ɗaya ne, domin zakka tana ɗaya daga cikin rukunai na addinin musulunci. Akwai kuma wanda shi kuma shakiyanci ne kawai yake hana shi. Ya san cewa wajibi ce, kuma ya san ƙin bayarwa saɓo ne, kuma ya san cewa Allah zai kama shi. To saboda haka malamai sun yi ijma'i, sun haɗu gaba ɗaya akan cewa wato ita tana ɗaya daga cikin abubuwan da wajibi ne mutum ya san su in ya musulunta. Duk musulmi wajibi ne ya san zakka, ya san kuma wajibi ce, sawa'un yana da kuɗi ko ba shi da kuɗi, domin a tantance tsakanin wanda ya kyamace ta ya ƙi ta saboda yana ganin ba za a yi ba, da kuma wanda ya kyamace ta ya ƙi ta saboda kasala da kuma shakiyanci da kuma lalaci da rowa. Duk wanda ya yi inkarin zakka yana ganin ba wajibi ba ce, kamar yadda muka faɗa, kafara, ya kafirce, ya fita daga musulunci. Kuma idan gwamnati ta musulunci ce, gwamnati za ta kama shi, ta yi masa hukunci, ta kashe shi a matsayinsa na kafiri. Dalili kuwa saboda barinsa zai iya raba kan al'umma. Sai dai idan bai daɗe da musulunta ba, in aka gano cewa hadithu ahadin ne bil islam, to a lokacin za a yi tunanin watakila ko bai san hukuncin zakka ba ne ba, shi yasa ya faɗa haka. Don haka shi ma kuma za a nemi nan take a ce ya fasa wannan maganar da ya faɗa. Idan ya ƙi tare da cewa ya sani, to shi kenan sai a riskar da shi da hukuncin waɗanda suka sani. Amma ba a kashe mutum haka kawai ko a riskar da hukuncin kafirci a kansa, alhali kuma an tabbatar da cewa bai san abin ba, saƙo bai je masa ba. Ubangiji yana cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba ma azabtar da mutum har sai mun turo masa manzo da saƙon da muke so ya bi. Wannan ɗaya kenan. Sannan idan kuma mutum ya ƙi ba da ita ba tare da ya yi inkarin wajabcinta ba, kawai dai rowa ce ta sa da kuma a irin shegantaka ta ɗan adam da yakan yi wani lokaci, to fa innahu ya atham, ya yi laifi saboda ya ƙi ya ba da ita. Kuma wajibi ne shugaban musulmi ya sa a kamo shi, a shiga cikin dukiyarsa, a lissafa a ga nawa ne, a ƙwata, a ebi wannan zakkar a bayar. Sa'annan kuma hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa shatara malihi, za a ƙwaci ma rabin dukiyarsa. Fa innahu ya'thamu bimtina'ihi duna an yukhrijahu dhalika an al-islam, ba tare da ya fita daga musulunci ba. Dole ne kuma shugaba, kamar yadda na faɗa, ya sa a kamo shi a karɓi wannan zakkar. Wasu malaman suna ganin sai an karɓi rabin dukiyarsa, wasu kuma suna ganin ba sai an karɓi rabin dukiyarsa ba. Sai dai a Imamu Ahmad, Allah ya ji kansa, da Imamu Shafi'i a tsohuwar mazhabarsa tun yana Iraki, suna ganin cewa hadisin manzo Allah suna cewa tu'khadhu wa shataru malihi, wannan hadisi ne da za a karɓa, saboda Imamun Nasa'i da Ahmad da Abu Dawud sun rawaito daga Bahazu ɗan Hakimi, wanda Bahazu ɗan Hakimi kuma Yana ɗaya daga cikin mutanen da aka yi saɓani a kansu, wanda Hakim yana ganin hadisinsa in dai har ya rawaito ka ji shi a hadisi, to in dai dan shine matsalar kawai ba laifi ka karɓi hadisin. Imamu Ahmad ma yana ganin cewa bai dai kai darajar manyan masu rawaito hadisi ba, amma dai yana da dama dama, salihul hadis ne. To don haka yana yi ruwaya daga wajen babansa Hakim, shi kuma baban nasa yana yi ruwaya a wajen kakansa. Don haka yanzu idan muka duba hadisin, an rawaito shi daga shi Imam Ahmad ya rawaito hadisin daga Bahaz ɗan Hakim, shi kuma Bahaz ɗan Hakim ya rawaito daga, afuwan, da isnadinsa zuwa Bahaz ɗan Hakim, shi kuma Bahaz ɗan Hakim ya rawaito daga Hakimu bin Muawiya, babansa kenan. Shi kuma Hakimu bin Muawiya ya rawaito daga Muawiya bin Haida al-Qushairi, wanda yake sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. To shi Bahaz ibn Hakim ɗin malamai sun yi saɓani a kansa, wasu suna ganin cewa amintacce ne, za a karɓi hadisinsa, wasu kuma suna ganin cewa a'a, ba za a karɓi hadisinsa ba. A taƙaice dai Imam Bukhari ya taɓa yi ruwayar hadisi a wajensa, amma ba cikakke ba. Ya kafa hujja da shi dai, yake cewa da kuma abin da Bahazu ɗan Hakimi ya ce, ko Bahazu ɗan Hakimi ya ce kaza, Bukhari ya ambace shi. Abu Dawud kuma ya rawaito hadisi a wajensa da isnadi, haka zalika Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, amma Muslim bai yi ruwaya a wajen shi ba. Imam Ibn Hajar kuma yana ganin cewa darajarsa daraja ce ta biyu, baya cikin mutanen da suke amintattu masu hadda 100%, amma yana cikin mutanen da ba su da matsala a addinin su, amma haddarsu tana da ɗan matsala kaɗan. To wannan abin shi ya saka wasu suke ganin cewa in dai yayi ruwaya daga babansa, daga kakansa, tunda dama ruwayar tasa ba ta huce haka, to ba lallai ne a karɓi hadisin ba. A taƙaice dai wannan zaurance ne na malaman hadisi, yan uwa ayi mun afuwa, wanda almajirai na ilimi na san suna fahimtar wannan sosai da gaske. Hadisi ne aka rawaito daga Bahazu ɗan Hakimu, daga babansa Hakimu bin Muawiya, daga baban babansa Muawiya bin Haidal Qushairi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa kullu iblin sa'ima, fi kulli iblin sa'ima, duk wani raƙumi da zai iya fita ya yi kiwo, wanda ake zuwa kiwo da shi, raƙumi na kasuwanci ba na yankawa ba, ba na hadaya ba, game da zakkarsa fi kulli 40, wato duk raƙumin da ya kai 40 za a fitar da ibnatu labun, wato raƙumar da ta kai shekara, ta shiga shekara, ta gama shekara ɗaya ta shiga ta shekara ta biyu. Wala yufarraqu iblun an hisabiha, kuma sannan idan raƙuman misali suka kai kaman 40, to mutum ba zai raba ya fitar da wasu ya kai su wani waje ba, ko ya bayar da guda ɗaya, ko kuma ya raba. Don misali in suna 40 sai mutum ya ga alamar zai ba da zakka, sai ya maza kafin lokacin sai ya raba su. In ya raba su ya zama sun fita daga mulkinsa, sai ya zama ba zai zakka ba, in ya so daga baya sai a haɗa. Wala yufarraqu iblun an hisabiha, ba a raba raƙumi an hisabiha gabaran lissafinsa, haka ake barinsa. Man a'taha mu'tajiran falahu ajruha, duk wanda ya ba da raƙumin a matsayin zakka domin neman Allah ya bashi lada, to Allah zai bashi ladan. Wa man mana'aha, wanda kuma ya ƙi ya bayar, fa inna akhidhuha, lalle za mu je mu karɓa ko ya ƙi ko ya so, wa shatara malihi, tare da rabin dukiyarsa, azamatun min azamati rabbina, wato wannan haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. La yahillu li ali Muhammadin minha shay'a, ka azaci cewa zan yi amfani da wani abu, in ji manzo Allah ya ce la yahillu li ali Muhammadin minha shay'un, ba wani abu da ya halatta na zakka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa. Haka Imam Shafi'i da Imam Ahmad suna ganin cewa wannan hadisin za a karɓe shi kuma za a yi amfani da shi, dole ne in mutum yake a kama shi a karɓa zakka kuma a karɓa rabin dukiyarsa. To amma fa wannan ba mutanen unguwa ne za su haɗu sai haka ba. Lokacin da aka tsaye da shari'ar musulunci ake amfani da shari'ar Ubangiji subhanahu wata'ala, to wannan haƙƙin shugaba ne. In shugaba bai ba kuma za a faɗakar da shi a gaya masa, idan kuma bai ba to dan gudun fitina sai a ƙyale shi, laifin yana kansa. Ma ba wani ɗan adam ne zai ce to shikenan in ya so a je a yi mutum fashi a kantinsa a ƙwace rabin dukiyarsa ba, a'a, shugaba ne zai wannan. To kaga hatta kai ai saboda tsananin yaƙi da talauci da kuma ƙoƙarin taimakawa mutane, Har akan sa wa mutum tara akan ya ƙi ya fitar da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma ya ƙi bayarwa tare da cewa ya tabbatar dai da cewa wajiba ce, kuma musulmai suna da ƙarfi da kuma jagoranci da rinjaye da za su in sun yi haka wannan ba zai janyo musu matsala ba, to sai saboda Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa umirtu an uqatila nasa, an umarce ni da in yaƙi mutane hatta ya shaɗu Allah ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma sai sun shaida annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum, in suka yi haka sun kiyaye jininsu da dukiyoyinsu, illa bi haqqil Islami wa hisabuhum ala Allah, sai dai inda wani haƙƙi na musulunci wadda kuma hisabinsu yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka zalika hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, sanda ya mutu, sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wasu sun ƙi su bashi zakka. Da suka ƙi bashi zakka, ya yi yunƙurin yaƙar su, sai wasu ke ganin cewa ya zai yaƙe su, sai manzon Abubakar yake cewa to ni ba zan wallahi. Sai Sayyidina Umar yake cewa kaifa tuqatilun nasa wa qad qalu qad qala Rasulullah sallallahu alaihi umirtu an uqatila an-nas, ya zaka ka yaƙi mutane bayan kuma sun ce la ilaha illallah, manzo Allah kuma ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah ko hatta yashhadu an la ilaha illallah. Fa innaha qad asama, yake cewa sai ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zaka, yace na rantse da Allah duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka sai na yaƙe shi. Fa inna zakata haqqul mali, domin zakka haƙƙi ne na dukiya. Fa inna zakata haqqul mali wallahi law mana'uni inaqan, a wata ruwaya kuma iqalan, idan da za su hana ni inaqan, wato a irin ɗan titirnan akuya, ɗan akuya, kanu yu'addunahu ila rasulillah, yu'addunaha ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lokacin suna ba da shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko saboda ɗan titirnan akuyan nan ne, laqataltuhum ala man'iha, sai na yaƙe su saboda sun hana. Faqala Umar, sai na Umar ya ce fa wallahi ma huwa illa qad sharha Allahu sadara Abi Bakr liqitali fa arabtu annahu alhaq. Yace wallahi yadda abin ya kasance kawai sai muka ga Allah ya haskaka zuciyar sai na Abubakar cewa ya yaƙi wanda suka ƙi ba da zakka, sai muka ce to lalle sai na Abubakar akan gaskiya yake. Da haka zakka ta wajaba akan mutumin da ya cika wa'yansu sharuɗa. Na ɗaya, idan musulmi ne, kafiri ba za a je a ce masa ya ba da zakka ba. Na biyu, sai ya balaga. Musulmi wanda wato wanda musulmi wanda yake da dukiya a kansa, wanda yake da dukiya ya mallaki dukiya, kuma dukiyar sai ta kai nisabi na zakka. Idan ta kai nisabi, to kuma na uku, sai in shekara ta zagayowa wannan dukiyar, to sannan ne zai fitar da wannan zakkar wannan dukiyar. Idan kuma ba a hannunsa, misali kamar in yaro ne ƙarami, dukiyar tana hannun wani, to wanda take hannunsa yake juya ta shine zai fitar da wato zakatta. Don haka wajibi ne a fitar. Sannan kuma har ila yau dai idan muka koma, duk da cewa matsalar tana da faɗi, amma za mu ga cewa ba komai ake ba wa zakka ba, ba komai ake fitarwa da zakka ba. Akwai abubuwan da ba a fitarwa da zakka. Abubuwan da ake fitarwa da zakka, na farko akwai kuɗi. In aka ce kuɗi, duk wani nau'in abin da ake kashewa muddin ya kai nisabi na zakka, to lallai sai an fitar da shi. Kamar yadda Ubangiji ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Wanda suke ɓoye, suke taskace adh-dhahab wal fidda. Abin da yasa aka ce adh-dhahab wal fiddati, saboda adh-dhahab wal fiddati sune usulul athman wa qiyamul mutlafa, sune asalin kuɗi kuma da su ake biyan kima ta komai da komai, su ake kashewa. To don haka duk abin da ya biyo bayan su na dala, na pound, na junai, na dirhami, na riyal, na naira, na saifa, na CD, na duk kuɗin da ka san ana kashewa, Muddin mutum ya mallake su suka kai nisabi. To menene nisabin kuɗi ɗin? Nisabin kuɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fi riqqati rubu'ul ushur wa fi mi'atay dirham arba'atu dirahim. Wato mi'atay dirham, idan dai kuɗi suka kai dirhami 200, rubu'u dinar kenan, to za a fitar da arba'atu dirahim, wato dirhami 4. Duk cikin dirhami 200 za a fitar da dirhami 4. Ma'ana za ka kasa dukiyar taka gaba ɗaya kaso 40. In ka kasa su kaso 40, sai kuma ka fitar da kaso 1 bisa 40. Misali, idan mutum yana da dala miliyan 4, dala miliyan 4, ko kuma yana da dala miliyan 40, ko dala 40,000, to wannan dala 40,000 ɗin zai fitar da dala 1,000 ne ya raba kaso 4, kaso 40 ya bayar. Kuma dukiyar ake rabawa ba ribar ba. Misali, yanzu mutum ne ya fara kasuwanci da kuɗin da ba su ƙarasa abin nan ba, ba su ƙarasa nisabin zakka ba, ba su ƙarasa nisabin zakka ba, sai ya fara kasuwanci da su. To sai shekara ta zo sai suka cika. Daga lokacin da suka cika zai fara kirgawa. In ya fara kirgawa har zuwa sai ya ce to yanzu kuɗina sun cika nisabi. To sai shekara ta zagayo kuma, in shekara ta sake zagayowa, in dai har kuɗin nan ba su yi ƙasa da nisabin zakka ba, in suna nan a yadda suke ko sun ƙaru, to gaba ɗaya zai haɗe abin da yake da shi ya raba kaso 40 ya bayar da zakka. To wannan kenan. Sai ba wato shi afuwan shi na yi kuskuren, na yi suɓutar baki. Su kuɗi sai sun kai kimanin dirhami 20 sa'annan za a fara ba da zakkarsu. Idan suka kai dirhami 20 kuma sai a lissafa a gani nawa ne yanzu farashin gwal. Saboda haka asalin kuɗi shine al-zahab wal fidda. Al-zahab wal fidda kuma zinari da azurfa. Kowannensu akwai abin da shari'a ta tsara da za a fitar da kuɗi. Kamar al-zahab, shi zinari, idan ya kai wato kilo 20, 20 na misƙalan, wanda daidai yake da azurfa idan ta kai dirhami, wato dirhami 200. Amma dirhami 200 ba irin dirhamin Imarat ba, dirham Imarati ba irin wannan ba, ko kuma irin dirhami na wasu daga cikin ƙasashen da suke kashe dirhami, kamar irin ragowar ƙasashen duniya dai da suke amfani da dirhami. Akwai dirhami na musulunci na daban na musamman, wanda in baka gane ba ka tambayi me farashin zinare a yanzu. Gwal, yadda ake siyar da gwal, a auna asalinsa, in aka auna kilo 20, 20 na misƙalan, duk kilo ɗaya, misali idan aka ce duk kilo ɗaya yana daidai da riyal 80 na kuɗin Saudiya misali, ko kuma misali to idan mu ce riyal 80 na kuɗin Saudiya, to kaga kilo 20 sai ka buga 80 sau 20. Kaga 80 sau 20 zai baka 80 sau 10 800, 1,600. Afuwan, 80 sau 20, 80 sau 10 zai baka nawa kenan? To kwatankwacin dai nauyin wannan kilo ɗin, kilo 20 ya kai misƙali 20, to sun kai ya isa zakka. Haka zalika idan kuma azurfa ce, ita kuma sai ta kai guda 20, mi'atai dirham, sai ta kai kwatankwacin dirhami 20. Duk gaba ɗaya za a fitar da rub'ul ushir. Alhamdulillah. Abinda ake nufi da rub'ul ushir kuma shine wato a kasa 10. In ka kasa 10 sai ka fitar da 9 naka ne. Wannan kaso ɗayan shi ma sai ka raba shi 4, ukun sai ka kai shi cikin 9. Wannan ɗan yankin ɗaya shine za ka ba wa Allah subhanahu wa ta'ala na zakka. To hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare take cewa innahu kana ya'khudhu min kulli 20 misqalan nisfa misqalin, rawahu Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka kawo kilo 20 yana karɓar rabin kilo. Ibn Majah ne ya rawaito shi. An karɓo daga Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuma yake cewa fi riqati rubul ushr, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Fi riqati rubul ushr, wato a azurfa ana karɓar, ko zinariya ana karɓar kaso 1 bisa 40, tunda al'ushir shine kaso 1 bisa 10, to shi ma a raba shi huɗu, wato kaso 1 bisa 40 na azurfa ɗin. Wannan Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Da haka an ce arriqatu kuma ita ce alfiddatul khalisa. To in kuɗi ne kuma sai a auna su da adadin kimar wannan azhab wal fidda ɗin domin a fitar. Wannan dai ba majalisi ne na bayanin hukunce-hukuncen fiƙihu da zurfi ba, ballantana mu faɗaɗa bayani, illa dai kawai 'yan uwa su fahimci cewa ga hukuncin zakka. To sai kuma abin da ya shafi wato dabbobi. Su kuma dabbobi akwai raƙuma, akwai shanu, akwai dabbobi. In mun ce dabbobi, awaki da tumaki, mazansu da matansu. To dangane da abin da ya shafi raƙuma, mu fara da raƙuma, saboda yawancin malaman fiƙihu suna farawa da bayanin raƙuma. Ba a ƙiyasin raƙuma akan ragowar abu a ce to shikenan raƙuma tunda an ce sai sun kai kaza ake fara ba da zakkarsu, to yanzu mu ma kuɗi sai sun kai adadin kuɗin wa'annan raƙuman sannan za mu fara zakka. Ba a yin haka. Nisabin raƙuma daban, sa'an nan kuma nisabin ragowar dabbobi da ake amfani da su daban. Raƙuma da farko dai akwai dogon hadisi da sai na Abubakar rubuta wasiƙa ya bayar a rabawa gwamnoninsa, wanda suke bayanin yadda za a ba da zakka. Ita zakkar raƙuma ɗin ga yadda ake yin ta. Raƙuma sai sun kai guda 40 tukuna sannan za a fara fitan musu. Afuwan, idan sharaɗan zakka suka cika a kansu gaba ɗaya, to duk raƙuma 5 za a fitan musu da akuya ɗaya. Duk raƙuma 5 za a fitar musu da akuya ɗaya. In suka kai 10 za a fitar musu da akuya 2. Idan suka kai kuma 15 za a fitar musu da akuya 3. In suka kai 20 za a fitar musu da akuya 4, kamar yadda hadisin nan yake nuna mana da kuma malamai suka yi ijma'i. Kaga yanzu kenan daga 1 zuwa 20 duk raƙuma ne. In mutum yana 1, 2, 3, 4 ba zakka a kai, sai sun kai 5 raƙuma ɗaya. In yana da guda 9 ma raƙumi ɗaya ne, sai sun kai 10 zai zama 2. In yana da guda 14 dai biyu ne, da shi da mai biyu ɗaya ne, har sai sun kai 15 sannan zai koma guda 3. Haka zalika har su kai 25. To da zarar sun kai 24 suna kaiwa da 5, to shikenan in ya tashi zai fitar da bintu makhab. Bintu makhab kuma ita ce raƙumar da ta shiga shekara, wato ta gama shekara ta ɗaya ta shiga shekara ta biyu. Afuwan, ɗazu na yi kuskure, bint Ibn Tulabun ba haka ba ne, za mu ji ko mece ce Ibn Tulabun. Don haka an kira ta da suna bintu makhab ne saboda yawanci ta yi ta samu ciki. Haka zalika kamar yadda Anas ibn Malik yake cewa fa in lam yakun fiha bintu makhadin fa fiha ibnu labunun zakarun, rawahu Abu Dawud. To idan kuma suka kai guda 36, daga 25 har zuwa 35, sai sun kai 36 kuma sai a fitar da bintu labun, saboda hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ita bintu labun ita ce wacce ta kai shekara 2. Sannan idan suka kai kuma a wato 46, 46, daga 35 zuwa 45, 10 za a ƙara, to sai a fitar da hikka. Hikka kuma ita ce 'yar shekara 3. Idan kuma suka kai 61, to a nan kuma za a fitar da jaza'a, shine wato wacce take 'yar shekara 4, raƙuma da ta kai shekara 4. Sa'annan kuma bayan nan idan kuma suka kai guda 60 ko kuma guda 76, to a lokacin sai a fitar da ibnatu labun guda biyu, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi: fa idza balagat 76 ila 90 fa fiha binta labun. To wannan dai a taƙaice mahallinsu shine littattafan fiqihu. Bayan nan yan uwa, akwai ana zakkar ka abun wuya na mata wanda ya zama an siye shi ne domin adanawa da sunan kadara, kuma ya kai nauyin nisabi, to dole ne shi ma a ƙirga kuɗinsa da darajarsa a wannan lokacin a fitan masa da nisabi. Ana kuma zakkar kadarori kamar gidaje da sauransu wanda aka siye su domin a tsururuci da kuma wato ainihin domin ciyar da shi gaba da kuma samun riba. Haka zalika ana zakkar awaki, ana zakkar shanu, ana zakkar tumaki, ana kuma zakkar kayan amfanin gona, amma su ba sai shekara ba, duk lokacin da aka nome, ana gama nomawa, fa wa atu haqqahu yawma hasadihi, a rana ake so a fitar a bayar ranar da aka girbe. Sa'annan kuma wato ana zakkar kadarori da sauran abubuwan da ake yin zakka, kuma ana iya zakka a kowane lokaci da zarar nisabin zakkar ya cika. Kuma ana ba wa wato mutanen da muka lissafa a baya wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ambace su guda takwas a cikin Suratul Tauba. Sannan kuma akwai abubuwan da ba a musu zakka, kamar dawaki, kamar jakuna, kamar wato ainihin kayan marmari, kayan gwari da sauran abubuwan da Musulunci ya keɓance su saboda wata hikima, wanda wannan insha Allahu mahallin bincikensu mahalli ne na fiƙihu tsantsa. Ba mu da lokacin da za mu faɗaɗa bayanin akai. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.